Kowa ya san jagoranmu akan magana da ilimi da kuma kullum faɗan shi da kiransa akan maganar
Biyo bayan dariyar mugunta da tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a lokacin da suka haɗu a wajen wani ɗaurin aure. Sai dai a gefe guda, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon wannan takarar gwamnan jihar Kano, ya bayyana cewa ba zai ci amanar Kwankwaso ba idan Allah ya ba shi damar cin zaɓe a shekarar 2027. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya bayyana haka ne a lokacin da wasu ƙungiyoyi suka kai masa ziyara ofis ɗinsa. Nasiru Yusuf Gawuna ya ƙara jaddada cewa ya kamata mu haɗe kanmu domin cin nasarar Kwankwasiya. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kuma babban jagora ne, mutum ne mai haƙuri, mai son zaman lafiya da kawaici ne. Sai dai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana bayyana wannan kalamai ne a daidai lokacin da siyasar jihar Kano ta fara ɗaukar zafi. Kuma za mu so ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin kuna gani Dr. Nasiru Yusuf Gawuna idan ya yi nasara ba zai ci amanar Kwankwason ba? Domin an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, Kwankwaso da yawa an ci amanarsa, an kuma yaudare shi, an cutar da shi a tsari na siyasa. Ku bayyana mana ra'ayinku. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribing, da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu za ku dinga gani. Ku yi liking, ku yi sharing. Muna godiya da kasancewa da 24 Multimedia. Ga kalaman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗin.
Kafin rayuwar duniya. Duniyar ma in ka nemi ta ka same ta, ka yi amfani da abin da ka samu na duniyar ka nemi lahirar ka. To shine abin da ake so. Kuma ina so in daɗa jaddada muku, kamar yadda kuka faɗa, nan gidanku ne. Ko da ana magana na abu na state da waye, yes, dole ne yanzu za mu zo mu yi ci gaba da tsari wanda za mu tallata 'yan takarkarin tun daga kan ɗan takararmu na gwamna da kan ɗan takara na shugaban ƙasa da mataimakinsa, wanda jagoranmu shine mataimaki, da kuma ɗan takarar gwamna da sauran 'yan majalisunmu na tarayya da na jihohi. Duk gaba ɗaya ya zama na mun haɗa mun yi abu wanda yake bai ɗaya, mu zo mu yi. Kuma abin da ya kamata, wannan jajircewar da kuke yi, a ci gaba da jajircewa, kuma a fito da abubuwa wanda suke nagari a kan 'yan takararmu da abin da kuma manufa ta jam'iyyarmu na ci gaba na daidai harkar tsaro, harkar ilimi da harkar lafiya. Kowa ya san jagoranmu akan magana da ilimi da kuma kullum faɗan shi da kiransa akan maganar a zauna lafiya, don babu wani abu da zai samu a ƙasa in babu zaman lafiya. A duniya yanzu gaba ɗaya, in kun lura, duniyar ma ta rikice saboda rashin zaman lafiya na wasu wani ɓangare kawai. To duk ya zo ya shafi duniya.